A ƙarshe, mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya taya mai girma Abba Kabir Yusuf murnar tabbatar da shi a matsayin zababben gwamnan jihar Kano. A cikin jawabansa ya yi kalamai na tawakkali tare da komawa ga Allah, gami da kira ga mabiya masoya da su ƙara mai da al'amuransa ga Allah, gami da yi wa Allah godiya da ya musu wannan zaɓi, tare da bin Abba Kabir Yusuf da addu'a akan Allah ya taimake shi da yin adalci. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi addu'o'i na alkhairi tun da kan shugaban ƙasa har zuwa kan kansiloli akan Allah ya ba su ikon yin adalci cikin wannan mulki da Allah ya ba su. Bayan jawabin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, za mu cike muku da jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da hukunce-hukuncen da aka yanke a jihohi kama da kan Kano, Katsina, Bauchi da sauransu, tare da yin fatan alkhairi ga waɗannan gwamnoni waɗanda aka ce su ne suka ci zaɓe, gami da aika masa da saƙo mai muhimmanci game da girman wannan amana da Allah ya ɗora musu.
Wannan hukunci ne wanda Allah ya yi, kuma mun bar ma Allah yinsa, kuma mun gode ma Allah kamar yadda muka roƙa cewa idan alkhairi ne Allah ya mana, idan ba alkhairi ba ne Allah ya canja mana da abin da ya fi alkhairi. To mun tabbata bi iznillahi wannan Allah ya amshi addu'ar mu, kuma bi iznillahi Allah zai yi hikimarsa, za mu ga alkhairi. Abin da za mu mai da hankali a kai shine mu yi ta yi wa Allah subhanahu wataala godiya, ko mu ci gaba da wato na daidai in kira ga masoya cewa kowa ya sani cewa Allah shine mai yi kuma shine wanda ya yi wannan kaddara. Kowa ya samu nutsuwa a cikin zuciyarsa, ya samu salama, ya yadda cewa Allah shi ya yi wannan al'amari. Dukkanin shugabanni abin da ya kamata dama kenan, idan aka bi abu wanda yake na shari'a, aka zo aka ce an kai ƙarshe aka yi, ko kuma aka yi tun ma kafin a je kotu, aina mai fatan alkhairi. Kuma yanzu ma abin da muke addu'a, Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa, saboda yanzu an tabbatar masa da cewa shine gwamnan jihar Kano. Saboda haka me nake so, duk wanda yake yana da kishin al'ummar jihar Kano, in ya zo yana nema a cikin duk wani wanda zai nemi irin wannan al'amari, abin da ya kamata ya yi shine ya yi addu'ar cewa kowane ne ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa. Saboda haka abin da muke shine muna addu'a ga shugabanni baki ɗaya, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa matakin wanda yake kansila, cewa idan Allah ya bashi ta kowane hali ne Allah ya masa, Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa, kuma ya zama na cewa Allah ya zaunar da jihohinmu da ƙasarmu lafiya. Saƙona ga al'ummar jihar Kano shine mu zauna lafiya kuma mu zama mutane masu ɗa'a akan al'amari wanda ya shafi tarbiyya ta 'ya'yanmu, wanda shine abin da yake akasari abin da yake damun al'umma. Kuma muna kira a ci gaba da addu'o'i. Shi Allah baya kuskure, kuma Allah shine masanin komai. A ci gaba da addu'a cewa Allah ya zaunar da jihar mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, kuma ya kawo mana inganci na rayuwa da arziki mai ɗorewa. Idan ka bibiyi abin da ya faru a magana kotu, kowa ya san Nasiru Gawuna ya san abin da ya faru a baya, da kuma jawabin da na yi, kuma wanda ku ne BBC muka hira da ku, inda jam'iyyar mu ta shige gaba ta tafi kotu, muka je kotu kuma har aka yi wayannan hukunce-hukunce. Saboda haka a yanzu ma Allah ne ya yi, kamar yadda ka faɗa, a kotu ta farko muka sami nasara, a ta biyu muka sami nasara, to da aka zo yanzu wannan ta uku, duka mun yadda Allah ne ya yi, babu yin wani banda yin Allah. Wannan al'amari da muka shiga na siyasa da kuma rayuwa dukkanta gaba ɗaya, ga kowane mumini musulmi ya san cewa addinin musulunci hanya ce ta rayuwa gaba ɗaya ta ɗan adam. Saboda haka addu'a nake yi, nake kuma ci gaba da Allah ya tafiyar da rayuwarmu a bisa abin da yake na daidai, kuma ya ci gaba da taimakonmu kamar yadda ya taimake mu a baya. Kuma muna kyautata masa zaton bi iznillahi zai ci gaba da taimakonmu. Mun gode mana masa. Duk wanda ya san Nasiru Gawuna ya san makomar mu tana gurin Allah subhanahu wataala. Ni kuma in nace Allah ba ni da wata dabara kuma ba na yin kwana a kanta.
Kamar haka. Saƙo na farko, kamar yadda 'yan uwa da dama suka sani, yau An yi harkar shari'o'i, an tafi kotun Allah ya isa. To dama abu biyu ne zai faru. Wasu hukuncin da za a yi a yau zai musu daɗi, wasu hukuncin da za a yi ba zai musu daɗi ba. To kowanne a cikinsu wanda aka yi hukuncin da ya masa daɗi, to ya ɗauke shi imani da ƙaddara dama ɓangaren khairihi. Wanda aka yi hukuncin da bai masa daɗi bai ɗauke shi ɓangaren imani da ƙaddara sharrihi. Maganar da Malam Daurawa ya faɗa yau akan mambari, akan ta nake so in yi gini, sannan in faɗa ababen da zan faɗa akan wannan magana. Ta farko da ya faɗa, janareta na ja mutu ne ko sun kawo ta ne? Magana ta farko da ya faɗa, ya yi addu'a ne, ya ce Allah ya ba Abba Kabir Yusuf injiniya wato mashawarta na ƙwarai. Wannan ba shi kaɗai ba, duk shugabanninmu muna musu addu'a, Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Bahaushe yana cewa ba a mugun sarki sai mugun bafadi. Mafi yawanci akwai gwamna da aka yi a nan garin, bayan ya ba kujeran gwamna, muna magana da shi, ni da shi yake faɗa mu, ya ce wallahi in kana kan kujeran nan, in ba sa'a ba, duk wanda ke ƙaunar ka dan Allah yake faɗa ma gaskiya, za ka ga ba ka ƙaunar shi, ba ka so ya matso kusa da kai. Ka fi son 'yan tsegumi, 'yan menene wanda za su zo su yi ta kawo maka gulmace gulmace. To da shi da dukkan wanda ke kan shugabanci, muna roƙon Allah ya azurta su da mashawarta na gari. Sannan abu na biyu da ya kawo, ya ce Allah ya sa ya ci gaba da abin da ya ɗauko na alkhairi. Wannan addu'ar mu ma muna masa ita, kuma muna wa dukkan raguwar shugabanni, musamman yanzu a jihar Kano. Idan aka kalli irin ayyukan da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauko, musamman mu ta janibin mu ta ɓangaren addini, in aka kalli aikin da Malam Daurawa ya ɗauko, za ka fahimci cewa ana buƙatar tsarkake jihar Kano daga fasadin da take ciki yanzu. Yanzu na faɗa na ce wannan ƙwayar da ta bayyana, IC suke ce mata ko ICE. Muka ce garin Inyamurai da ta bayyana ƙwaya ce bayan yaƙin duniya na biyu wanda Turawa suka zo suna amfani da ita, ta yadda a wannan lokacin duk wata harka ta rashin mutunci da rashin imani da fyaɗe da waye, sojoji ke yin amfani da wannan ƙwaya. Aka zo aka zo, ƙwayar ta zo ta fara yaɗuwa a duniya har ta shigo Najeriya. Yankin Inyamurai da ta shiga, waɗannan ɗan afof ɗin da ƙarfin bala'i da masifa suka tashi suka yaƙe ta. To yanzu wannan ƙwayar ta shigo Kano. Yanzu da ta shigo Kano, wanda kusan labarin cewa wani yaro da ya je sha wannan ƙwayar ko wani abu makamancin wannan, baban da ya haife shi ya zo ya kashe shi. Ta a yau
Irin ta ya sha daga cross shekarar shi 16 zuwa 17, sai an tara ake daddare.
Ka gani, sun ce in ta sha ta za ka cire maka tsoro, bakin mutum zai bushe, kowane irin rashin mutunci zai. To ko ba komai, irin aikin da aka ɗauko da sunan addini wajen tsarkake jihar Kano, wanda abin da Allah ya cewa wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslim, ba yadda za Allah ya hallaka mutanen wani gari saboda zalunci a lokacin da mutanen ke ƙoƙarin sai sun gyara garin. To wannan addu'ar da Malam Daura ya ce Allah ya sa ya ci gaba da abin da ya ɗauko na alkhairi, muna masa addu'a, amin. Abu na uku da ya ce shine Allah ya sa ya yafe ma kowa da kowa. Wanda kuma karimin mutum shine wanda in an masa ba daidai ba yake tunkuɗa ba daidai ba da daidai. Don wannan ƙa'ida ce Allah ya ɗora annabi akan ta cewa wala tastawi alhasanatu, ba za a haɗa mummunan aiki ba da kyakkyawa. Sai ya ce idfa billati hiya ahsanu, sai ya ce wa annabi ka dinga samu kyakkyawan aiki ka tunkuɗa mummuna. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyun hamim. Yace wanda yake tsakanin kai da shi akwai kiyayya, to sai kaga ya dawo yana daga cikin babban masoyinka. So wannan addu'ar da kuma shawara da ya bayar, Allah ya sa dukkan shugabanninmu su ɗauke ta wajen tunkuɗa mummunan abu da kyakkyawa. Wanda za su zo kana shugaba su ziga ka su ce ai yanzu kai ne mai takalmin ƙarfe, duk wanda ka taka ya taku, ka take wani, ka take wani.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su taimake ka ba kuma su faɗa maka shawara ta kirki ba. Da haka lokacin da 'yan uwan Annabi Yusuf suka mai abin da suka mai, daga ƙarshe da ya samu dama a kansu, ci musu la tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa, ba wani zargi tsakanin da ku, Allah ya fi mana gaba ɗaya. Ga abin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara wajen kusan 10 sha wani abu, Abu Sufyan yana jagorancin a yaƙe shi a garin Makka, amma da ya samu dama a ranan gidan Abu Sufyan yana daga cikin wanda ya bayyana cewa wanda ya shiga gidan wani ya tsira. So haka ake so shugaba ya zama yana da faɗin ƙirjin da ya zamanto 90 cikin 100 kana tunkuɗe mummunan abu dawa, ba ka ce ni duk wanda ya min kankara sai na masa na itace ba. Ba a yin haka a harkar shugabanci. Sannan magana ta huɗu da ya faɗa, ya ce Allah ya sa a mai da hankali wajen ci gaba da abin da ya shafi jihar Kano. To yanzu maganar da ya faɗa, shugabanni su gane, kamar yadda wani shugaba daga cikin shugabanni, ba sai na kira sunan shi ba, a munasaba na kira shi ni da shi na faɗa mai, na ce lokacin da kuke neman a zaɓe ku lokacin ne kuke in wata jam'iyya, amma daga sanda kuka zama shugabanni, maganan wata jam'iyya ku bari sai in kamfan ya sake dawowa. Yanzu da wanda ya zaɓe ku da wanda bai zaɓe ku ba, da wanda kuke so da wanda ba kwa so, dukkansu akwai nauyinsu na shugabanci a kanku, kuma Allah sai ya tambaye ku akan shi. Wannan kenan. Sannan ya faɗi cewa kada a yi abin da a irin wannan munasaba wanda bai samu nasara ba ya ɗauka shi musiba ce gare shi, istirja'i, inna lillahi. Wanda kuma ya samu nasara to gode ma Allah ya kamata yi ta hanyar aiki mai kyau. Har yanzu muna jan hankalin mutanenmu a duk wata munasaba irin wannan da kake ganin an samu nasara, to a daina guje-guje da mashina da motoci ana karo ana kakkashe wasu. Ni na san mutumin da wata rana ina zaune, yarinyarsa ta kai kamar kimanin shekara 13 yanzu haka yarinyar, wanda ya san Nasarawa ta Kakuri, tun daga can yarinyar za ta tsallako ta shigo Kinkinau. Idan ta shigo, kawai abin da take shine za ta yi sallama ne a gida, ta ce don Allah in akwai aiki a sata, in ta gama aikin a bata abinci ta ci. Wani lokaci haka za ta shigo unguwan nan da safe ko karya ba ta yi ba. Sai na kalli yarinya haka matashi a shekara 13 tana zuwa ta wannan shige-shige. Idan aka yi rashin sa'a ta faɗa hannun da ba na gari ba, ko da za a ankara rayuwa yarinyar ta lalace. Sai na sa aka mamanta na nan eh, babanta na nan eh, sai na sa aka nemo babanta, baban ya zo. Sai na ce mai ya aka yi haka? Sai ce min wallahi da yana sana'arsa, shi mahauci ne, yana da jari. Ya ce wancan zaɓen da aka yi na farko 2015 ne ko na Buhari, to garin murna an ci zaɓe, wani ya zo ya buga shi da ƙasa. Daga nan ya kwanta doguwar jinyar da daga nan duk abin da yake da shi sai da ya ƙare, wanda ta kai ga yadda ya haifa za a waye gari bai iya ciyar da ita abincin da zai bata, sai ta fata ta ji wani guri ta ce ba ta aiki. Kuma ka tuna fa, in ta zo da safe, sanda za ta zo bata karya ba, ta yi aiki an bata ta ci na rana. In fa ta koma da daddare fa ba fa abin da za a bata a can gidan fa. Kuma wasu ne suka ja irin waɗannan. To sanda za ka ce mutane a daina irin wannan guje-gujen, wani sai ya ɗauka cewa ko baƙin ciki kake yi da wane ya yi nasara abu, kuma gashi nan duk mun ga illa waɗannan abu. To a daina yin irin waɗannan abu. Sannan jan hankali da ya na ƙarshe, ya ce kowa ya yi tunanin da zai tsaya gaban kotun Allah, an ɗauko fayil ɗinsa a taron da babu irinsa a duniya za a yi ma mutum hukunci. To ka tuna wannan ranar tana nan zuwa wallahi, kuma sai ta zo. Kaman akwai abin da ke fa ai yanzu da ana maganar shari'an ƙasa ba tsitte ba,
Wallahi yau gaba ɗaya gari.
kowa yana jiran to me zai faru. To ya kuma in abin kotun Allah aka je aka tsaya, kotun da dama ita ce daga ƙarshe ba wata ba maganar daga ƙara, kuma hukuncin da za a yi gida biyu ne, ko a ce a yi aljanna da mutum ko wuta da mutum. Ya kuma wannan? Saboda haka wannan shine kiran da muke yi ga mutane.